Wannan ɗan uwa ya aiko tambayan cewa ko waƙe da ake yi a cikin 'yan ɗariƙa, suna waƙe da amfani da kayayyakin waƙe na goge da ganga a cikin ƙasidu, ko wannan ya halatta a musulunci?
To, hukuncin wayannan waƙe-waƙe da ake yi a musulunci, in an yi su inda annabi ya ce a yi, halal ne. Idan kuma an yi su inda aka hana, to hanannu ne. Game da wannan, a cikin ɗariƙar Tijjaniya dai hanannu ne, domin Shehu Tijjani ya hana. Ya ji ma wasu almajiransa suna ce la ila, suna ta wasa da la ilaha illallah. Ya ce ayu shay'in hada, ayu me wannan, me wannan? La ilaha illallah, la ilaha illallah, haka za ku yi, ba wai kuma yi da shi waƙa ku yi wasa da shi ba. To saboda haka ka gani, ɗariƙu duka a duniya yawanci wannan abun ya zo ya same su, ana amfani da alolin music kamar ganguna da dai sauransu, abubuwan busawa da sauransu suna yi. To amma a taƙaice ra'ayina dai ba ja'izi ne musulmi ya hautsa ne addininsa da irin waɗannan abubuwa ba. Amma in ya yi amfani da inda annabi yake za a yi amfani da su a ciki, ba za mu hana shi ba, kamar wajen bikin aure ko taren bako wanda babba ya zo, ko kuma tarbarsa idan ya zo. To wayannan duka kamar yadda aka yi lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, aka fita daga Madina an tare shi, a me ake cewa? Tala albadru alaina min thaniyati alwada'i, aha, وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي، أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داعي. In mata kuma ƙanana da gangunan suna cewa hal alayya waihakum iza lahautu min haraj. Shi annabi kansa yana ce mata la haraja, la haraja. To in wannan kaga wa an yi shi a lokacin inda ya kamata. To kuma a Madina idan ana aure ko ana bikin aure, ‘yan mata sai su yi waƙa su ce atainakum atainakum fahayyuna nuhayyikum walaula alhabbatu alhamra lama saminat jawarikum. To suna ganga suna yaɗa irin waɗannan abubuwa, manzo Allah bai hana ba. Akwai lokacin da suna yin wannan, sai ɗayan su take wa fina nabiyullah ya'lamu ma fi ghad, sai ya ce mata a'a, ki tsaya, wannan baya cikin.